Hangen Dala ba shiga birni ba.
Za mu taɓa dukkan ɗan takara da idace ya cancanta kuma wanda ya wahalta wa al'ummarsa.
Abban ya fitar da mu kunya, yana ƙara wa al'ummar jihar Kano ayyukan alkhairai.
Daidai da ma'aikatan da ake tunanin an ɗauka immigration da wayar ƙwaya huɗu ne a ƙaramar hukumar Doguwa.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Wani sabon rahoto da hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta fitar ta bayyana cewa an samu ƙarin hauhawar farashin kayayyakin masarufi da kaso 33.40 a watan Yulin da ya gabata. Rahoton da wanda NBS ke fitarwa a kowane wata ta ce wannan ƙari ya shafi dukkanin kayayyakin amfanin yau da kullum, kuma shine na farko da aka samu raguwar kaso a wannan shekara ta 2024. Rahoton dai ya kuma ce hauhawar farashin ya fi kamari ne a cikin ƙauyuka, amma dai an samu sauƙi akan yadda hauhawar farashin ya ƙaru a watan Yuni. Wannan da yana zuwa ne daidai lokacin da Majalisar Dokokin Ƙasa ta yi mi'ara koma baya dangane da batun hukuncin ɗaurin shekaru 10 ko kuma biyan taron naira miliyan 5 ga dukkanin wanda yake karanta sabon taken Najeriya, inda majalisar ta ce ta jingine wannan doka. Shugaban majalisar wakilai Honorable Tajuddin Abbas shine ya gabatar da ƙudurin jinginewar, wanda kuma a nan take 'yan majalisar suka aminta. Idan za a tuna da majalisar dokokin ƙasar nan da suka haɗar da na wakilai da dattawa sun amince da sauya taken ƙasar ne, har ma shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio ke cewa sun yi hakan ne domin dai ƙara tabbatar da tsaro a Najeriya. Sai dai kuma duk da wannan batu, dattijo Alhaji Sani Garka Ɗan Batta ya shigo da faɗin nasu wakilan sun bambanta da saura, musamman ta fuskar sauke nauyin al'umma.
Yaban gwanaye ya zama dole, zan yaba wa gwanaye na guda biyar, uku a Santoriya ta kudu, biyu a Santoriya ta arewa. Na ɗaya Honorable Sanata ɗaya tankar da goma shine mai girma Kawu Sumaila, mai dattawa, mai matasa, mai yan dangwale, damuna baki mugunta, auduga rimi, fasu kowa samu, Kawu Sumaila. Sai na biyu mai girma Kabiru Alhassan Ririn, ɗan majalisar tarayya, mai dattawa, mai matasa, mai yan dangwale, damuna baki mugunta, auduga rimi, fasu kowa ya samu. Sai na uku Ƙofa, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kiru da Bebeji. Sai na huɗu mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Tofa da Dawakin Tofa da Rimin Gado, shine Tijjani Abdulkadir Jobe, mai dattawa, mai matasa, mai yan dangwale, damuna baki mugunta, auduga rimi, fasu kowa ya samu. Sai na biyar mai girma Ali Haruna Makoda, kwamishinan ruwa, ruwa ya samu a Kano, mai dattawa Ali, mai matasa Ali, mai yan dangwale Ali, damuna baki mugunta, auduga rimi, fasu kowa ya samu, Ali Haruna Makoda. Wayannan guda biyar wato su ne su suka ɗaga mu yan Gandujiya, suka buga da ƙasa, suka ɗora mana ƙuri'a 133,000 a dalilin su.
To amma dattijo Sani Garka Ɗan Batta na furta hakan ne lokacin da dambarwar da ke faruwa tsakanin Honorable Alasan Ado Doguwa da kuma 'yan Kwankwasiya ke ƙara ƙamari. Lamarin da har sai da ta kai kan toman ƙaramar hukumar Doguwa Honorable Okasha Adam Riruwai ya magantu. A wannan rana ma dai Abubakar Saraki Riruwai ya shigo da sanya rigar kariya ga jagororin Kwankwasiya.
Zan so Alhassan Ado Doguwa ya sani a baya ƙyale shi akai yake duk abubuwan da yake so, amma yanzu ya sani Doguwa ta cika ta ɗinke ta yi makil da jagorori kwamandojin Kwankwasiya ta ko'ina. In dai da irin su Honorable Ukasha Adam Riruwai, so na tabbatar Doguwa sai an sallama. Saboda haka Alhassan ya sani kalamai da yake na soki burusu, wannan duk ba zai tsorata mu ba, wannan duk ba zai dame mu ba, wannan duk ba zai rikita mu ba. Kawai ina so ya sani ƙarshen sa ne ya zo a siyasance, alƙiyamarsa ce a siyasance ta tsaya. Don haka Alhassan kawai ya koma ya ci gaba da salatin Annabi, kawai ya shirya shirin barin majalisa, domin kuwa shine kaɗai mafita a gari. Wallahi tallahi ba za mu bari ba, ba za mu ƙyale ba. Duk wanda ya taɓa muhibba da kima da daraja ta Honorable Okasha Adam Riruwai, wallahi ko waye shi sai mun taɓa shi a Doguwa da Tudun Wada, sai mun taɓa shi ya zance. Domin kuwa mutum na al'umma, mutum na mutane, mutum mai mana aikin alheri, ba yadda za a yi muna ji muna gani a taɓa muhibbarsa, a taɓa darajarsa, wallahi mu ƙyale, wallahi ba mu shiru ba. Wallahi duk wanda zai taɓa kima da darajar Rabi'u Musa Kwankwaso, wallahi ba za mu bar shi ba. Duk wanda zai taɓa daraja da kimar His Excellency Executive Governor of Kano State Abba Kabir Yusuf, wallahi sai mun taɓa shi, wallahi ba za mu bar shi ba. Saboda haka nake so in ja kunnen wasu yara da ake turo mana suna maganganu na rashin girmama manya. Wallahi tallahi a hirɗinsu hawainiyarsu ta kiyayi ramata, hawainiyarsu ta kiyayi ramar mu. Wallahi tallahi ba za mu bari ba, lokaci yayi.
Ba wai ga Abubakar Saraki Riruwai ba, shi ma dai Alhaji Abdullahi Angale Riruwai shigowa ya da martani kan wannan dambarwa tare da baiwa Kantoma Honorable Okasha Adam kariya.
Na shigo wannan gidan rediyo mai albarka domin in mayarwa da sahabi da yake taɓa martabar Okasha Adamu. Ina so ya sani Okasha ba sa'anyin sa ba ne. Ubangidansa da ya bashi ya tura shi shine sa'anyin mu. Ya zo ya gani shekara 20, kusan shekara 18 me aka yi mana a karamar hukumar Doguwa. Daidai da ma'aikatan da ake tunanin an ɗauka immigration da wayar ƙwaya huɗu ne a karamar hukumar Doguwa, kuma duk na jikinsa suka ɗauka. Yau ka zo ka gani a ɗan zaman Okasha Adamu ya ɗauki 'yan casual guda 100 da wani abu. Saboda haka maganar hanya da ake magana yau a tsawon shekara 20 nan, daidai da kilomita 1 an kasa gama ta. Ga hanyar Riruwai a zo a ga zahiri. Asibiti da ake cewa an yi federal constituency na tsawon shekara nawa an yi shi, is uncompleted, a zo a gani, a gani wa zahiri. A hawan Okasha a wata 6 ka zo ka ga asibitocin da aka samar, ka zo ka ga makarantun da aka samar, ka zo ka ga mutane walwala da suka canza a karamar hukumar Doguwa. Saboda haka muna nan ba gudu ba ja da ba, duk wanda zai taɓa mutuncin Okasha muna nan za mu kare masa martabarsa da mahimmansa, ba gudu ba ja da ba.
To amma kalaman na Alhaji Abdullahi Angale za a iya cewa sun sha bamban da na Aisha Mustapha da ke godiya ga Honorable Alhassan Ado Doguwa bisa tallafin jari da yake basu a wannan yanki.
Tallafi na jarurruka da yake ba mu, an ba mata jarurruka masu 30, masu 50, masu 500 biyar, masu miliyan ɗaya ma. Ya ba mu kayan sana'o'i, injinan markaɗe, firij da injina domin dogaro da kai. Mata muna godiya, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Allah Ubangiji muna roƙon shi Allah ya maimaita masa kujerarsa, Allah ya kai shi matsayin da bai zata ba ma. An ɗebi yaran mu aiki daban-daban, akwai sojoji, akwai immigration, akwai 'yan sanda, ɓangaren ayyuka daban-daban, ba inda mu Doguwa da Tudun Wada ba mu amfana ba. Saboda haka muke miƙa saƙon godiyar mu ga Honorable Alhassan Ado Doguwa. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya maimaita duk mai neman ya ga ci bayan ƙaramar hukumar Doguwa domin ya ga cewa na ƙasin Alhassan. Muna fata Allah Ubangiji ya Ubangiji ya Allah, duk mai neman mu da rukushewa da ci baya a ƙaramar hukumar Doguwa da Tudun Wada, Allah Ubangiji kamar da su baya. Ga su nan kuma Allah ya nuna mana muna gani sun koma bayan. Allah ka ƙara ɗaukaka mana Honorable Alhassan Ado Doguwa yanda ya damu da damuwan mu, ya Ubangiji yanda yake damuwa da damuwan mu. Idan farin cikin mu ya zo tare muke haɗuwa mu da shi, idan bakin ciki ya zo tare muke haɗuwa muke yi da shi. Ya Ubangiji Allah ka ƙara ɗaukaka mana shi. Allah mun gode da ni'imar da kai mana ta ba mu Honorable Alhassan Ado Doguwa a madadin matan ƙaramar hukumar Doguwa.
Aisha Mustapha kenan daga ƙaramar hukumar Doguwa. Yanzu kuwa za mu dawo batun takarar ƙananan hukumomi, inda a wannan rana hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Kano KANSIEC ta gudanar da taron masu ruwa da tsaki, har ma aka jiyo shugaban ta Farfesa Sani Lawan Malumfashi na cewa kowane ɗan takarar shugaban ƙaramar hukuma zai biya naira miliyan 10 lakadan, yayin da masu buƙatar takarar kansila kowannensu zai biya naira miliyan 5 a matsayin kuɗin fom ɗin shiga takara. Sai dai kuma tun ba a je ko ina ba jam'iyyar PRP mai ɗan makulli ta nuna rashin gamsuwa da wancan farashi, har ma sakataren jam'iyyar Musa Mai Gari ke cewa za su gurfanar da hukumar KANSIEC ɗin a gaban kuliya bisa yadda ta tsoga wannan kuɗi na fom. To amma duk da haka tuni mabukata kujerun ke ci gaba da baje kolin su, inda Malam Musa Magaji Gausu ke hasashen mafita a ƙaramar hukumar Dala.
To alhamdulillah, dama mun yi alkawari ƙungiyar mu ta Kwankwasiya Concern Organization cewar za mu taɓa dukkan ɗan takara da idace ya cancanta kuma wanda ya wahalta wa al'ummarsa, mai kira da ifito i takara kuma al'umma su zo su bashi gudunmawa. Don haka a ƙaramar hukumar Dala na gano ɗan takara shi ma da idace, Rabi Alhaji a mazaɓar Adakawa. Don haka ya kamata 'yan ƙaramar hukumar Dala waɗanda suke da haƙƙin zaɓe ko suke da ruwa da tsaki a zaɓen fitar da gwani na 'yan takarkaru, to ya kamata su fitar da Rabi'in Alhaji, domin Rabi'in Alhaji ɗan Kwankwasiya ne gidi wanda bai taɓa rawa ba, kuma ɗan Kwankwasiya ne mai kishin ƙaramar hukumar Dala da al'ummar ƙaramar hukumar Dala.
Ina wataƙila aikace-aikacen da ya yi wa al'ummar Dala da har ake buƙatar ya zo ya tsaya mu?
Ai aikace-aikacen da iya ƙaramar hukumar Dala ja'in ba zai lissafu ba, amma dai mutum ne mai kishin ilimi, zaka ga duk abin da ita so na yara na ilimi ya ba su gudunmuwa. Mutum ne mai kishin tallafawa marayu da kuma marasa ƙarfi. Sannan bai tsaya a nan ba, duk inda aka ce harka ce ta mata da matasa, zaka ga yana tallafa musu da abin da za su yi jari da abin da za su taimaki iyalansu. Saboda haka irin waɗannan su muke nema wanda za su fito su taimaki al'umma kuma wanda al'umman ne a gabansu. Kuma mu dama alƙawarin da muka yi wa jagora da mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf, in dai mun gano mutum na gari to wajibi ne mu haska musu kuma mu gaya wa al'umma ya dace da su zaɓe shi kowane ne shi.
Malam Musa Magaji Gausu kenan, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Concern Organization a jam'iyyar NNPP. Irin wannan ce da ke ci gaba da maimaituwa ƙaramar hukumar birni da Hannatu No Shekin ke cewa sun gano mafitar yankin shi ne Honorable Bashir Sanata.
Ina kira ga jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ina kira ga mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf, ga ɗan takarar Kwankwasiya, ɗan takara mai amana, ɗan takarar da bai taɓa rawa a Kwankwasiya ba, ɗan takarar da yake diehard na Kwankwasiya, ɗan takarar da yake haziki, ɗan takarar da in ka zaɓe shi a Kanan Municipal zai transforming ɗinta. Ba wani ba ne, Bashir Sanata. Lokaci ne na young generation. Bashir Sanata ina da capacity, Bashir Sanata ina da quality, Bashir Sanata ina da charisma, Bashir Sanata humble ne, Bashir Sanata royal ne, kuma Bashir Sanata is honest and sincere person. Bashir Sanata is your time. Lokaci ne idan aka zaɓi Bashir Sanata a shugabancin ƙaramin hukumar birni za a samu good leadership. Saboda haka 2024 ƙaramar hukumar birni ta Bashir Sanata ne. It's time for young generation.
Ba wai ga Hannatu No Shekin ba, shi ma dai Mu'azzam Baban Tuwaris cewa yake Honorable Bashir Sanatan shi ne mai taimakon al'umma haɗi da bayar da jari, sai kuma samar da ayyukan yi a ƙaramar hukumar ta birni.
Na wayi gari na yi mafarki sanata ya zama ciyaman na Kano Municipal da yardar Allah. Sakamakon haka ya sa nake murna ga kuma sai ya tabbata yau shugaban zaɓe isanar da ranakun da za a yi zaɓe. Wannan ya nuna cewa insha Allahu Bashir Sanata ka zama ciyaman na ƙaramar hukumar birni bi iznillahi rabbi. Muna kira ga jagorori iyayenmu na ƙaramar hukumar birni su taru su dandazo ga ɗan ku jarumi haziki wanda ike nagartacce, wanda insha Allahu ku kun fi mu sanin ma wane ne Bashir Sanata. Ayyukan Bashir Sanata da gwagwarmayarsa da jajircewarsa takara da cikin ƙaramar hukumar birni. Shi ɗan takara ne wanda ko bai fito ya ce a zaɓe shi ba za ma ku zaɓe shi, saboda kun san ingancinsa a municipal da yardar Allah. Na ɗaya, mutum ne mai ƙoƙari, duk inda iji mabukata suna neman aiki ko wani abu isamo dama zai kira mu ice mu je mu nemo mai, ina mai neman makaranta kaza an samu, ina mai neman aiki kaza an samu a cikin Habba, wannan ba zai irgu ba ma.
Wai kana so ka ce da an yi wannan? Amma ba taɓa jiyo wanda aka yi wa ɗin ya zo yana godewa tun da harka ce ta siyasa misali.
To mu kanmu sai dai baya ba mu damar ma mu je mu faɗa wani, mu da muka sani mu muke yanzu ta kama ne abin da ka shuka shi zaka girba.
Ko dai saboda buƙata.
Saboda akwai 'yan takarar da ba abin da suke, 'yan Kwankwasiya ne, an san su a gwagwarmaya, amma ba ruwansu da talaka. He zaɓe ya zo kake tuno wayo damawa ne yana nan ɗan Kwankwasiya ne. Wasu ba daga cewa miliyan 10 na fam ɗin takara sun fara tsorata, amma mu kuwa ina tabbatar ma in miliyan 100 za a biya za mu tattara wa Bashir Sanata ya zama ɗan takara insha Allah.
Mu'azzam Baban Tuwaris kenan a ƙaramar hukumar Gwalama. Muftahu Sani ɗan Damurmur ya shigo da kira ga Honorable Musa Soja da ya tsaya musu takarar kansila a mazaɓar ɗan Dago.
Hakikanin gaskiya na zo in shiga ƙaramar hukumar Gwale in koma mazaɓar ɗan Dago in kira ga Musa Soja. Al'ummar wannan mazaɓa ta ɗan Dago suna buƙatar ka ka fito kai takarar kansila, domin a matsayinka da muƙaminka da irin gudunmuwar da ka ba Kwankwasiya tun daga sama har ƙasa ka ma wuce kansila, amma muke roƙonka daga fito kai takara a wannan mazaɓa ta ɗan Dago.
Wai kai ɗan wace ƙaramar hukuma?
Ainihin international ne.
Misali ɗan wace ƙaramar?
Ɗan ƙaramar hukumar da ne, amma kaka ta Gwale ce.
Kuma yau Gwale ka dawo?
Kwarai kuwa, irin su matashi Nura Messi suna cikin wannan tafiyar ta wannan.
Wannan bawan Allah Musa Soja kako ya kamata a ce an jajirce mutanen mazaɓar Ɗan Ɗago a fito a yi dafifi a zama masa ƙuri'a, domin duk wanda ke takara a wannan mazaɓar Ɗan Ɗago ya ma ya haƙuri, Musa Soja ake buƙata, shi ya bauta Kwankwasi, ya bauta wannan tsarin.
Misali, wani gudunmawa ya kawo 'yan yankin nan?
To na rantse da hurmatin dini wal Qur'an, ka ɗauke ma yankin su, jihar Kano ranka ta kaf ya bata gudunmuwa, domin a tallata mai girma gwamna a ɓangaren 'yan TikTok ya bada gudunmuwa, ya dawo grassroots a mazaɓar Ɗan Ɗago, ya taimaki 'yan jam'iyya, ya empowerment, ya ba yara ɗin makaranta, kowa a cikin waɗannan Ɗago Musa Soja kowa shi yake buƙata.
Akwai wanda ya fi shi cancanta?
Babu wanda ya fi cancanta.
Anya.
Mun je mun yi interview a cikin mazaɓar Ɗan Ɗago mun gani, muka je muka samu Nura Messi, mun zaga lungu da saƙo, ko ina mun je mun gani, ko ina aka yi Musa Soja, ko ina aka yi Musa Soja. To mun tabbatar da cewa mai girma gwamna wannan kansilan shi muke buƙata ma speaker a karamar hukumar Gwale gabaki ɗaya.
Mafita Sani ɗan Dumurmur. A batun saɓi zarcen da ya Aliyu Ahmad Aliyu ne ke cewa su ma sun hango mafita a takarar kansila na mazaɓar Ɗan Maliki da ke ƙaramar hukumar Kumbotso.
Miƙa saƙo na gaisuwa da barka da zuwa ga jagoran mu Honorable mai girma Dakta Malam Alshak na siyasa, wato Dr. Injiniya Rabi'u Malam Musa Kwankwaso, kuma bisa adalci da sanin siyasa wadda ike wa jagorori na NNPP ya ba su shawara cikin hikima. Sannan kuma nan muka karkata akalanmu zuwa miƙa gaisuwarmu ga Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato gwamnan jihar Kano, gwamnan adalci, da shi da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam. Sannan kuma muna ƙara tuni da a duba ɗan ta'alliki wannan bawan Allah, wannan Rabul Naziru Bala Dale, mai neman gwamnati, mai neman Abba Kabir, mai neman Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da mai neman jam'iyyarsa da al'ummarsa su sahale masa takara ta kamsila a ƙaramar hukumar Kumbotso a ɗan Maliki Wat. Wato wannan yaro idan ka gan shi halin Abba Kabir Yusuf ne da shi, halin Comrade ne da shi, kuma yaro masoyan Annabi Muhammadu, masoyan al'ummar ɗan Maliki Wat, wanda duk in ka duba 'yan takarkarin kamsilar da suka fito gaba ɗaya, in an ce ka ɗaga ɗan yatsa ka nuna wanda za ka nuna, babu wanda za ka nuna sai Honorable Naziru Bala Dale. Shi ba bai fito ba sai da ya shirya. Wato kai yanzu kana jin ana magana wasu kamsiloli a ɗan Maliki ba a yi. Honorable Naziru Bala shi kaɗai ka ji yara suna "I love you", manya suna "I love you", ƙanana suna "I love you". To ai ka san Allah ne ya kafa shi. To shi isa muke kira da jagororinmu dan su dubi Allah, su duba Muhammadin Rasulullahi. Yaron nan inda ya sha wahala a Kwankwasiya, a biya shi da wahalar da isha a Kwankwasiya. Wannan shine abin da muke.
Aliyu Ahmad Ali Baba kenan daga ƙaramar hukumar Kumbotso. A makwabciyarta ma ƙaramar hukumar Madobi, Faruku Habibu Kwankwaso cewa yake Alhaji Inuwa Mai Kankana shine zai kawo musu ci gaba a wannan yanki.
Alhamdulillah, yau a ƙaramar hukumar Madobi Allah ya fito mana da Alhaji Inuwa Mai Kankana. Muna gaya wa al'ummar ƙaramar hukumar Madobi, insha Allahu Alhaji Inuwa Mai Kankana ne zai yi nasara, domin mun san cewar mutum ne na mutane, kuma mutum ne wanda ya san haƙƙin al'umma, kuma insha Allahu zai taimaki mutane. Alhaji Inuwa Mai Kankana mutum ne wanda ya taimaki mutane a lokacin da ya kansila, kuma insha Allahu in ya samu ciyaman zai taimaka wa mutane, domin mu abin da muke so a har kullum ƙaramar hukumar mu ta canja, amma har yanzu babu wani canji. Kuma in Allah ya da Alhaji Inuwa Mai Kankana zai zo zai canja mana ƙaramar hukumar Madobi, kuma in Allah ya so ya yarda Alhaji Inuwa Mai Kankana sai ya zama ciyama a ƙaramar hukumar Madobi, domin mu mun san cewar in Allah ya da mutum ne na mutane. Mu mun san Alhaji Inuwa Mai Kankana a jiya jiyan nan ke da ya raba buhun masara, buhun masara ta kai guda 60 yake taimakawa mutane a yankinsa, kuma ƙauren mata kullun san barka suke da wannan zuwan mutumin nan. Kuma Alhaji Inuwa Mai Kankana lokacin da yana ciyaman sai da gina firamare firamare, ya giggina su, ya gina islamiyu, ya raba kekuna, ya raba babura. Me za mu ce da Alhaji Inuwa Mai Kankana? Sai san barka. Wannan fitowar tasa ma ba san ransa ba ne, mu muka ce muna so, kuma mun ji mun gani muna so Alhaji Inuwa Mai Kankana muke yi, kuma in Allah ya so ya yarda Alhaji Inuwa Mai Kankana za a fito mana da shi a matsayin ciyama. Domin Alhaji Inuwa Mai Kankana in dai ka je tun daga gan yankin yanda yake zuwa ƙauren mata zuwa Galinja, duk inda ka shiga ca za a san barka Alhaji Inuwa Mai Kankana. Domin Alhaji Inuwa Mai Kankana mutum ne na mutane, mutum ne ko da yaushe ba ruwansa da ganin duniya, taimakon mutane yake. Kuma mun gode, Allah ya saka masa da alkhairi, abin da yake yi Allah ya mai masa, domin Alhaji Inuwa Mai Kankana mutum ne na mutane.
To amma Faruku Habibu Kwankwaso na wannan batu ne daidai lokacin da zirkan Laini Sani Adam ke martani ga waɗanda ke musu wani kallo saboda sun ɗauke tallan tsatson Kwankwasiya.
Mu a wannan yankin namu na Kura Madobi Garin Malam, ai duk abin da muka ɗauka guda ɗaya ne, saboda yanki ne wanda yake tun fil azal, tun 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 kowa da kowa duk ɗaya ne. Yanzu kamar ƙaramin hukumar Madobin nan, ai mu ƴan Madobi ne, mun ma fi ka asali a Madobin. Dan mu yanzu ka gan mu nan, sana'ar mu da muke yi, sana'a muke yi, mu je mu siyo mu siyar, amma ba kawo mana bashi ake a ce Sati 2. Wallahi wannan makauniyar siyasa ya kamata mutum ya kiyaye ta. Jinin Rabi'u Musa Kwankwaso, duk wanda ya kishi a wannan yankin namu, dama ba dan Kwankwasiya ba ne. Mu kuma Rabi'u Musa Kwankwaso jinin mu ne kuma dangin mu ne, dole sai mun yi dangin sa in Allah ya yarda. Mu mun san alheri ne, talaka suna jin daɗin wannan hudda. Tun muna firamare aka ba mu abinci, a ba mu littafi, a ba mu uniform, abinda ba a yi mana ba a harkar karatun mu. Yanzu kaga mun yi karatu, ya ba za mu zo mu taimaki mutane ba? Shi yasa muke son mu rinka gaya mutane duk wani wanda yake abin alheri mu sai mun faɗe shi a wannan yankin namu na Kura Madobi Garin Malam. Wannan Yahaya Musa mun yi kyakkyawan zato, mun yi kuma fatan alkhairi. Yahaya Musa shi ba bako ba ne, jinin Kwankwaso ne. Duk wanda isan waye Kwankwaso, Rabi'u Musa Kwankwaso, to ya san waye Yahaya Musa. Kuma magana ake yi mu bako fa, dama mai girma yana ta magana fa bakin nan fa bakin nan. To yanzu ga ranar da ba mu kori baki, kai da ka ɗauko tallan baki dama abin da kake kenan. Mu kuma mun bi san dan gida dan asali. Zan yi amfani da wannan dama domin na yi jinjina ga wasu jagorori. Alai Tayo Garin Malam, ya kamata mai girma gwamna a kawo mana duk wani goma ta arziki akan wannan harkar da yake ci. Wallahi ina taimakon matasa, ana tiri da su, kuma har yanzu tun kafin zaɓe na matasa ne, daman shine shugaban matasa, babu abin da baya yi akan matasa. In dai ya ce wannan harka ce ta matasa, to fa ina iya bakin ƙoƙarin sa. An ƙara kira ga mai girma gwamna da injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Akwai wasu jigo ba, wallahi wannan jigon da nake faɗa ya kashe kuɗi ya fi ƙarfin nawa a harkar nan. Kuma mutum ne wallahi mutumin kirki, mutum ne kuɗin sa ma na jama'a ne, don wallahi kowa yake ka zo wannan mutumin billahi lazi sai ka ce kaya ba. Kuma akwai wani shi ma a wada ɗaya yankin, da mun su biyu ne, da akwai a Madobi da akwai a Garin Malam. A Garin Malam din ma kuma a Yada Kwari. Yanzu wannan dan Yada Kwarin da kuma dan Madobin, wallahi tallahi mai girma gwamna mutukar ka damar da su wannan layin namu, kai kafa kwamiti wa'annan su biyu, kai ƙoƙari a dawo da su cikin jam'iyyar nan.
Zarakan Laini Sani Adam ya da Kwari kenan. Gabanin mu bar wannan gunduma, Abdullahi Dan Azumi Zage-Zage ya shigo da godiya kan yadda suke ci gaba da samun goyon baya a takarar Honorable Rabiu Babina Ƙarfi na shugabancin ƙaramar hukumar Kura.
Wannan irin gudunmawa da suke bamu muna miƙa godiya gare su, domin Rabi'u ba mutum ne abin yarwa ba, domin ya rungumi kowa da kowa, abokin tafiyarsa ne. Mai girma Rabi'u Babina, duk mutanenmu da suke ƙaramar hukumar Kura sun yarda da nagartarsa da ingancinsa, domin ya ƙware duk inda ka kai shi zai ɗora bare shugabancin ƙaramar hukuma. To alhamdulillahi, duba da irinsa suna bujurowa wajen neman wannan kujera, za su taimaki al'umma na ƙasa, domin shi ma ɗan talaka ne, ya san irin wahalar da ɗan talaka yake ciki, kuma mutum ne mai biyayya da manya da yara. Muna godiya ga mata da maza, matasanmu da dattawanmu na ƙaramar hukumar Kura, wannan ƙoƙari da suke mana, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Sannan mai girma Honorable Rabi Aminu Danga, irin wannan goyon baya da kake nuna mana akan tafiyar mai girma Rabi Babina, muna godiya. Allah Ubangiji ya ƙara arziki, Allah ya saka da alheri.
Wasu sai su ce mai jiya ma te ballantana, duba da cewa ana ganin kamar a bayan dan samu wata dama.
To ai mu dama wannan gwagwarmaya cikin ta muke, duk mutumin da muka haskohi shine mai taimakon al'umma, mu nan wurinsa muke, domin mu ma masu son taimakon mu ne, domin akwai na ƙasa wanda suke son a taimake su. Kuma wannan bawan Allah dan gwagwarmaya ne 100%. Rabi Babina, duk mutumin da ya san shi, duk ɗan takarar da yake ƙaramar hukumar Kura, ni ban ga mai nagartar Rabi ba, domin shi yake da mu'amalar jama'a tun bai san zai nemi mulki ba har izo kan gabar neman mulki, wanda haka ce ta sa al'umma 100% suke goyon bayansa, suke nuna farin ciki da ƙauna. Ubangiji Allah ya tabbatar masa da wannan kujera, sharin cikin ta Ubangiji kuma Allah ya kare mana shi dan alfarmar sayyidina Rasulullahi.
Abdullahi Dan Azumi Zage-Zage kenan, ɗan jam'iyyar NNPP. Haka abin yake a ƙaramar hukumar Makoda, inda Honorable Samir Koguna ke samun kira daga al'ummar yankin irin su matashi Nura Musa wajen tsayawa takarar shugabancin ƙaramar hukumar.
Gaskiya shine Samir Koguna ba shi fito da kanshi ba, talaka ne suka fito da shi.
Aka fito da
takarar shugaban ƙaramar hukumar Makoda.
Talaka da ingancin da zai fito takarar.
Inganci ɗaya ke na mako, ai saboda ingancin nahi ne ma yasa talaka suka ce fito takarar shugaban ƙaramar hukumar Makoda.
Akwai irin ayyukan alkhairin da ya kai wannan yankin da za ku bi ƙirji ku ce tabbas ya cancanta ya fito takara?
Gaskiya na cancanta. Ai kanka kara ka sani dan jarida muke wani magana da kai, kaga na farko ban taɓa zuwa wannan gidan ba shi yanzu, saboda cancanta ce sa har muka nemi gidan wannan gidan rediyo muka ce domin Samir ya fito wannan takara, muka fito da shi takara, muka ce fito takara shugaban ƙaramar hukumar Makoda, saboda riga cancanta.
Kuna ganin kwalliya za ta biya kuɗin?
A insha Allah. Ai kamar yadda jagora ya riga ya faɗa, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce yanzu matasa ina matasa, to shi yasa muka fito da shi ne matasa.
An daga cikin ayyukansa a ƙaramar
Ni ma kaina daga kansa ne wannan ayyukan ma. Me yasa na ci maka haka? Shi dalilin sa saboda duk inda wani ɓangare yake na harkar lafiya yana ba da gudunmawa. Yanzu akwai wanda za ka ga an rubuto musu magani already, sai ce a je a amshi magani kaza a guri kaza a guri kaza, shi zai ba da kuɗi. A yi domin Allah yake yi. Duk abin da zaka kuma domin Allah mutane suna gani, kuma shaidan mutane ce ta lashiran ji Hausawa, kuma haka ne ba magana Hausawa ce, magana ce ta gaskiya.
Matashi Nura Musa kenan daga ƙaramar hukumar Makoda. Tsarin gwamnatin NNPP dai kamar yadda ahalin take faɗa bai wuce hidimtawa al'umma da kuma tallafar harkokin ilimi.
Ba, wanda Honorable Rabiu Abdullahi Ɗanshayi ke cewa gwamnatin na ci gaba da cika alƙawuran da ta ɗauka, ko da dai ya ƙarƙare da batun mafita a ƙaramar hukumar Rimin Gado.
Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, Abba gida gidan Kanawa, kullun ƙara samun yabo take da godiya daga bakunan al'ummar jihar Kano, domin ko babu komai abinda mu dama muka daɗe da faɗawa al'umma shine mun san wane ne Abba, domin Abba a baya duk tsare-tsaren da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na aikace-aikacen alkhairi yana gwamna, to a ƙarƙashin ofis ɗin injiniya Abba Kabir Yusuf akai. Wannan dalilin ne yasa muka ce al'ummar Kano Abba ya san alkhairi kuma zai saka alkhairi da alkhairi. Don haka sako daga jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce mu tabbatar muku a yadda a gamsu a zaɓi gwamnan Kano injiniya Abba Kabir Yusuf. Kuma al'ummar Kano suka ji abin da muke faɗa musu, suka zo suka zaɓi Abban. Ga kuma Abban ya fitar da mu kunya, yana ƙara wa al'ummar jihar Kano ayyukan alkhairi. Yau kaɗan da cikin mutanen da ya naɗa mukamai daban-daban, ai kaga akwai ɗan ƙaramar hukuma ta SSA Muhammad Sani Salisu Rimin Gadanawa, shi ma ina ƙare masa godiya ta musamman domin amanar da ya riƙe wa jagora Sanata Kwankwaso da gwamnan Kano injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf ita ce muka zo izuwa yanzu mutanen ƙaramar hukumar Rimin Gado suke ta sha'awar cewar Allah ya yi masa shugaban ƙaramar hukumar Rimin Gado nan ba da daɗewa ba. To al'ummar ƙaramar hukumar Rimin Gado, ku ƙare wa Allah lillahi wahidil qaharu godiya, domin Muhammad Sani Salisu Rimin Gado alfarmar Annabi ya zama ciyaman, lokaci kawai muke jira.
Ana ganin fa akwai mutanen da suka fi shi cancanta a wannan yanki.
Ai maganar cancanta, ina tabbatar maka duk abin da ake ɗaukowa a mutum a ce ya cancanta ya karɓi shugabanci, to Honorable Muhammad Sani Salisu Rimin Gado ya cancanta. Kuma shi yasa idan Allah ya yi ma kyakkyawar zuciya kana son ka taimaki al'umma, to fa taimakon nan da kake kanka kakewa, domin shi Allah wannan zai kalla kai ma ya taimake ka. To Honorable Muhammad Sani Salisu Rimin Gado yau dai ba a gobe ba, ina tabbatarwa da al'umma duk ƙaramar hukumar Rimin Gado babu wani mutum da zai ɗaga mana ɗan yatsansa ya ce ya fi shi cancanta a shugaban ƙaramar hukuma.
Honorable Rabiu Abdullahi Ɗan Shayi kenan, ɗan takarar kansila a ƙaramar hukumar Rimin Gado, wanda kuma da haka shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.